Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mutum da Duniyarsa na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wanda yake zuwar muku daga Maman Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda jikin Abba na tsuma ya buɗe motar ya shiga kusa da Alhaji Sammani. Sai wani daɗi yake ji da jinsa a sama. Ji yake ya gama da matsalar Alhaji Garba ma. Ko da Alhaji Garba ya dawo gida, bai ko dubi sashin Hajiya Deluwa ba, balle ta san da dawowarsa. Ita ko tana can tana cika da bunƙasa har yanzu. Yayin da Bala da Ashir ke ta kuma tunzura ta da tsine ma amaryar uban nasu. Har suna faɗin ta ba su dama su lakaɗa mata duka yayin da gobe za ta tattara da ƙafarta ta bar musu gidansu. Kumbura Hajiya Deluwa ta sake yi, don ita ta fi son Alhaji ya dawo su fara cashewa kafin ta bi ta kan waccan banzar, don ba ƙaramin iskanci ƙawayen amarya suka ɓarar ba yau a gidan. Guɗa da habaici babu irin wadda Deluwa ba ta ji ba, ga shi sun fi ta yawa. Tana jin tsoron ta fita su lakaɗa mata duka. Hakan ne ya sa ta maƙalewa a kan cewa da Alhaji za ta yi ba da su ba. Shi kam bai ma san tana yi ba, yana can ya samu tarba ta musamman ga amarya. Tuni ma ya manta da wata banza Hajiya Deluwa. Amaryarsa kawai yake ji da gani, yayin da ta gama kashe shi da dabaibaye shi da soyayya ita kuma. Har kusan 11 babu Alhaji, babu labarinsa. Hakan ne ya saka su Ashir fitowa za su sashinsu. Mamaki ne ya kama su ganin motar Abbansu. Bala ya kasa haƙuri ya je yana tambayar mai gadi ko Alhaji ya shigo? Mai gadi ya ce ai tun kusan 8:30 ai Alhaji ya shigo gidan ai. Idanu Bala ya zaro, sannan cikin sassarfa ya nufi sashin Hajiya Deluwa ya shaida mata. Wata uwar ashar ta lailayo ta dire kafin ta fizgi waya ta hau kiran Alhaji, amma har ta ƙara ringing ɗinta ta katse bai ɗaga ba. Sai da ta yi kira kusan 10 sannan aka ɗaga. Cikin masifa ta ce, sannan munafiki, to Allah ya toni asirinka, ka dawo. A wata irin muryar kwarkwasa Hajiya Bariki ta katse ta. Oh madam, ke kuma haka naki salon yake? Babu tarbiyya da girmama miji? Please ki ɗan jinkirta, yana sunna ne. Zuwa safiya za ki iya ganin sa. Bye. Ba ta tsaya jin zagin da Hajiya Deluwa ta antayo mata ba, ta yanke wayar tana dariya. Zubewa kawai a ƙasa Hajiya Deluwa ta yi, ta daddage ta kwaɗa ihu. Hira suka ci gaba da yi a sashin Maimunatu har kusan 12n rana. Ita dai Jidda ba ma saka baki take ba, sai idan sun sako sunanta ne take ɗan murmushi. Sheikh Ali ne ya fara tashi ya fita saboda kiran da Malam Mustapha ya yi masa akan gashi da baƙi a ƙofar gida. Bayan fitarsa ne Maimunatu ma ta miƙe tana faɗin, kin ga Jidda, bara na shiga kicin, rana ta yi. Ga hotuna ki kalla, kar ki zauna shiru. A'a anty, bar hotunan, daga baya sai na kalla, mu je kicin ɗin. Cikin waro idanu waje Maimuna ta ce, wai ina ni ina saka amarya aiki, wallahi na yafe miki, zauna. Duk yadda Maimuna ta so Jidda ta zauna, ƙi ta ta bi ta kicin ɗin suka fara aiki tare. Suna yi Maimuna na ɗan janta da hira. Mafi yawan hirar ita ma duk akan abin da ya shafi gasar da Jidda ta je Saudiyya ne. Hakan ne ya saka Jidda ɗan sakin jikinta da ita tana ba ta labari. Har suka gama girkin ta kimtsa kicin ɗin, Aliyu bai shigo ba, time ɗin ma ana ta shirin shiga sallar zuhur. Don haka Jidda ta nufi sashinta cike da jin Maimunatu ta kwanta mata. Ita dai ko da ake cewa kishiya ba ta maka abu don Allah, sai don kissa, ta aminta da Maimuna da zuciya ɗaya, kuma insha Allahu za ta ba ta haɗin kai su zauna lafiya. Don tun da suke da ummansu ba ta taɓa jin ta tana hayaniya da kishiyarta ba, to ita me zai sa ta yi da tata? Da wannan tunanin ta koma sashinta, tsaf ta iske komai yadda ta bar sa. Ta shiga bayi ta ɗaura alwala ta fito domin gabatar da sallah. Bayan ta idar, kayan jikinta ta cire ta sauya da doguwar riga ta material ruwan ganye mai haske, sun mata kyau don ɗinkin ya mata ɗas. Ta ɗan gyara fuskarta sannan ta saka turare, ba ta yi yunƙurin komawa sashin Maimuna ba. Sai ma laluben wayarta da ta shiga yi don son kiran su Umma. Ta gama zazzage handbag ɗinta amma babu wayar. Shiru ta ɗan yi tana tunani, sai kuma zuwa can ta dafe kanta. Don ta tuna wayar na a hannun Walida, ta san ita ma mantawa ta yi bata bata ba.
Sai kuma duk ta ji ta damu ga kewarsu da ke cin ranta. Kwanciya ta yi a gefen gadon. Zuciyarta na karyewa da tunanin rayuwa mai sauyawa a kowace safiya. Sai da aka idar da sallah Aliyu ya shigo gidan, kai tsaye sashin Maimuna ya nufa, babu kowa a falon. Don haka ya nufi ɗakin barcinta. Zaune ya iske ta tana karatun Ƙur'ani, ya jawo stool ɗin madubi ya zauna yana sauraron zazzaƙar muryarta. Duk da ta ga shigowarsa bata tsaya ba sai da ta kai inda ya kamata ta tsaya. Sannan ta rufe tana ajiyewa da kallonsa. Sannu da shigowa. Yawwa Maimun, baƙuwar taki fa? Ta ɗan sake da ke ko? Murmushi Maimuna ta yi tana miƙewa tsaye ta cire hijabinta. Ai tana da sauƙin kai yaya, tare ma muka yi girki. Duk macen da za a ma kishiya takan shiga matsananciyar damuwa saboda bata san wa za a kawo mata ba. Dan 'yan matan yanzu burinsu da sun shigo su kora ta ciki waje. Wata ma tun a 'yan kawo ta za su saka jikin uwar gida kuma yin sanyi saboda gugar zana da habaici, amma alhamdulillah ni sai Ubangiji ya yi min kyauta da samun baiwarsa. Ni sai Allah ya min kyauta da samun baiwarsa kamila mai addini da tarbiyya. Wallahi da a ce amarya za ta kasance irin Jidda, da babu wata uwar gida da za ta gaza kwantar da hankalinta a zauna lafiya. Duk da har yanzu ba ni da tabbaci a kan yaya za ta kaya nan gaba, amma ina kyautata mata zato da fatan tabbatuwar nagartarta. Murmushi Aliyu ya yana kamo hannun Maimuna cikin nasa ya matso da ita gabansa, idonsa a kan fuskarta. Maimuna, ba ke kaɗai kika dace da samun Jidda a matsayin abokiyar zama ba, har ita ma ta dace da samun ki. Sai ni kuma na dace da samun ku baki ɗaya. Kin yi abin da mata da yawa suka kasa a wannan zamanin. Dan in har aka ce miji zai ƙara aure, to shi kenan zaman lafiya ya ƙaurace ma gidansa. Tsakaninsa da matarsa sai 'yar harara da yaɓa magana. Amma ke sai kika nuna kin cika 'yar halak mai aiki da ilimi da tarbiyya bisa addinin Islama. Duk wanda ya zama mai kyakkyawar zuciya, Allah ba zai taɓar da shi ba Maimun. In har ka yi kyakkyawar sai ka ga kyakkyawa. Da sauran mata za su yi koyi da ke, da da yawa sun zama taurari a zukatan mazajensu. Kamar yadda kika zama a tawa zuciyar. Allah ya miki albarka, kin ji? Na san kina jin kishin amma kike dannewa saboda kyakkyawar zuciyarki. Ya ƙare maganar da rungume ta a jikinsa, ita ma rungume shin tayi tana jin ƙarin ƙaunarsa. Sun jima a haka sannan ya sake ta. Hayati, bara na sauya kayan nan na ɗan kwanta na huta. Kwanciya kuma Nuri, abincin fa? Cikinsa ya ɗan shafa yana yamutsa fuska, me kuka dafa mana a gidan? Cikin tsokana ta ce taliya da mai da yaji. Taliya kuma? Ya yi magana cikin haɗe fuska. Maimuna ta sanya dariya tana shafa ƙirjinsa, mai da wuƙar Alhaji, wasa fa nake yi, kuskus ne da miyar kayan lambu. Ɗan hararar ta yi, zan kama ki ne ai, dama kin san ɗazun kina da laifi. Ni munari, ba ka mantuwa yaya? Ai ba tsufa ne ba balle na fara mantuwa, zo ki bani abinci na ci na je na ɗan huta. Ko da ta zo ba shi abincin za ta kira Jidda ca yayi kin ga ki bar ta. Kin ga ɗazun bata wani ci abin kirki ba saboda bata saba da mu ba. Mu ba ta lokaci ko da na kwana 2 haka. Ba ni na ci, idan zan wuce sai na tafi mata da shi. Ok yaya, hakan ma ya yi gaskiya. Dama ina ta tunani tun ɗazun akan hakan wallahi. Tare ta zuba musu suka ci, bayan sun kammala suka yi hamdala ga Ubangiji. Kuloli ta saka a ƙaramin basket duka ta ce ya tafar ma Jidda da su. Ya za ki ce a kai duka? Ya mata yawa ai, ƙila kuma wani ya zo. A'a, ka kai mata yaya, don yanzun haka ma sai ka ga ita ta yi baƙin ni ban yi ba ai. Bai ce komai ba ya amsa ya fita. Kwance ya iske ta tana barci, da alama daga tunaninta barcin ya sace ta. Abincin ya ajiye gefe ya gyara mata kwanciya. Dan tana a bakin gado ne sosai, shi ma fita ya zuwa sashinsa don ya ɗan kwanta kafin la'asar. A katafaren falon baƙi na gidan Sanata Sammani aka sauke Abba, dandanan aka cika gabansa da kayan motsa baki. Bayan kamar awanni 2 da shigar Alhaji Sammani sai ga su ya shigo falon da Abba yake. Zama ya yi suka gaisa cikin fara'a da tambayar iyalai, daga nan suka ɗora da hira. Sai da Abba ya bari hirar ta yi nisa sosai sannan ya sako ma Alhaji Sammani buƙatarsa ta rancen kuɗi miliyan 50. Wani kallon ƙasan ido Alhaji Sammani yake ma Abba, tuni kuwa fara'ar fuskarsa ta gushe.
Ya gyara zamansa yana faɗin, kai ko Alhaji Zakari, duk me za ka yi da waɗannan kuɗin zunzurutu haka? Cikin nisawa Abba ya ce, wallahi Alhaji Sammani, wani business ne ya zo min babu shiri, gashi kuma za mu yi haɗaka ne da wani. Ni kuma kuɗin hannuna na riga da na zuba kaya da su. Alhaji Sammani ya yi murmushin takaici yana kallon Abba sosai. Lallai Alhaji Zakari, kai lafiya lau ma kake? Yo dole na ce lafiya lau kake mana. Kai kuɗin business kake nema yanzu, bayan kuma kana yin wani. Ni ko yanzu maganar nan da nake maka, tunanin yaya zan shirya kamfen a shekara mai zuwa nake. Maganar gaskiya, bari na yi maka gwari-gwari, ba ni da waɗannan ruwan kuɗin da kake buƙata. Idan ka ce na baka rance, ina ka ga kuɗin biya na ma? So kar ka kawo abin da zai ruguza mana zumunci, please. Tun da Alhaji Sammani ya fara magana Abba ke kallon sa. Har shi ne zai buƙaci abu wajen Alhaji Sammani ya hana shi? Ya manta wahalar kamfen ɗin da suka yi masa? Ya manta kuɗaɗensu da suka zuba don ya samu mulki? A fili sai ya kuma kwantar da murya ga Alhaji Sammani. Haba abokina, na san dai waɗannan kuɗin ba za su. Ya zan kawo maka matsalata ka kalle ta a ƙaramar matsala? Don Allah ka duba mana. Miƙewa Sanata Sammani ya tsaye yana taɓe baki. Ya ciro 50,000 a aljihunsa yana ajiyewa gaban Abba. Alhaji Zakari, ga wannan ka sha mai, ka gaida iyalan naka da kyau. Sakatata Abba ya ba Alhaji Sammani da kallo har ya bar falon. Ya maida kallonsa ga kuɗin da ya ajiye masa, zuciyarsa na tafasa. Wai shi wannan mutumin zai ma haka saboda sun riga sun tura motar ta tashi? A lallai lamarin 'yan siyasa abin tsoro ne. Wato lokacin da suke buƙatar mulki ne muke mutane a wajensu. Cikin cizon yatsa Abba ya miƙe yana hararar kuɗin. Har ya kai ƙofar fita kuma ya dawo yana kwafa ya kwashe kuɗin ya zuba a aljihu yana faɗin, gara ma na ɗauka na rage asarar da na yi. Da dai taƙaice muku bayani, a ranar Abba ya baro Abuja ya kamo hanyar Kano. Sai surutai yake a mota tamkar sabon kamu. Sai gabanin la'asar Aliyu ya tashi, wanka ya yi don ya ji ƙarfin jikinsa. Barcin da ya yi ya saka jikinsa nauyi sosai. Jidda kam barcinta bai wuce na awa ɗaya ba ta farka. Ta sha mamakin yadda aka yi ta koma tsakiyar gado. Tana saukowa ta ci karo da kayan abincin da Aliyu ya ajiye. Tashi ta je ta duba, ganin abinci ne sai ta rufe ta fara shiga bayi. Bayan wasu 'yan mintuna ta fito, zama ta yi ta ci abinci, don dama yunwa take ji. Bayan ta kammala ɗaukowa ta ta dawo falo, tana zama ana maido wuta. Ta ji daɗi sosai, sai dai kuma matsalar ma ba a haɗa mata kayan kallon ba. Ko ma fidda su a kwalinsu 'yar wayya ba su yi ba. Komawa ta yi cikin kujera ta kwanta ta faɗa duniyar tunani har aka kira sallar la'asar tana falon. Daga bisani ta koma ɗakin domin yin sallah. Bayan an idar ne Aliyu ya shigo, sanye yake da yadi mara nauyi kalar shanshan bale mai duhu, kansa da hula kamar koyaushe. Kan Jidda a ƙasa ta ce, sannu. Yauwa amarya, ya baƙunta? Murmushi kawai Jidda ta yi amma bata ce komai ba. Shi ma sai ya zauna a bakin gadon yana faɗin, na ga kin kira ni ɗazu a waya. Na saka ta a silent na kwanta barci, sai da na tashi na gani. Me ke faruwa? Kallonsa ta yi da mamaki. Ai ni wayar ma ba ta wajena, na manta ta a gida. To fa, to ko su Zara ne dai? Ya yi maganar yana ciro wayar a aljihun gaban rigarsa. Jidda ta ce ƙila su ne to. Bai ce komai ba ya shiga ƙoƙarin kiran lambar tata. Amma kuma a kashe yanzun. Kallon ta ya ce, wayar kuma a kashe ai. Ƙila babu caji ne, ni na zata ma za su zo yau amma babu wanda ya zo, sai ka ce ba sa so na ma. Ta ƙare maganar idonta na cika da ƙwalla. Fuskarsa ɗauke da Malama, wa ya faɗa miki dama ana zuwa gidan amarya irin wannan ranar? Matso hawayen ta yi sannan ta saka gefen hijab ta share. Shi dariya ma ta bashi, ya cire hularsa yana ajiyewa gefen gado. Kin cika shagwaɓa da son yin kuka. Kuka yana miki matuƙar sauƙi Hajiyata. To yi haƙuri, insha Allahu na san za su zo, kin ji? Kanta ta jinjina masa, shi kuma ya Bara na je Gadon Ƙaya na gaida Malam da su Hajiya, ina ga sai dare zan dawo. Insha Allah. A dawo lafiya, Allah ya tsare hanya. Amin ya rabbi khairun nisa. Har zai fita ya dawo ya manna mata sumba a kumatu sannan ya fice. Ajiyar zuciya Jidda ta sauke, har ma ta ɗan fara sabawa da hali.
Ihunta ne ya saka Bala da Ashir shigowa a guje suna faɗin, "Mami, lafiya, me aka yi miki ne?" Ashir, ba za ku gane ba, zuciyata neman tarwatsewa take yi. Yanzun nan har akwai ranar da dama kishiya za ta faɗa min son ranta a kan mijina? Ni Deluwa? Wallahi sai matar nan ta bar gidan nan ko da zan yi yawon tsirara ne kuwa. Har abada daga ni sai 'ya'yana zan rayu a gidan nan. Cikin fusata Ashir ya ce, "Mami, ki kwantar da hankalinki. Wallahi idan kika ba mu dama ba za ta cika sati ba a gidan nan za ta kama gabanta. Na rasa me ke damun kan Daddy. Ya rasa wadda zai kwaso mana sai wannan tsohuwar karuwar. Allah gara ma yarinya. Da ma da ita kika haƙura muka zauna da Daddy bai kwaso mana wannan motar hayar ba ai. Hararar Hajiya Deluwa ta kai, don ubanka wa ya faɗa maka kishiya duk ƙanƙantarta tana da sauƙi? Dalla ku fice mini a nan kafin na juye muku takaicin da ke kaina yanzun nan. Kallon juna suka yi shi da Bala suna taɓe baki suka fice suka bar ta. Tana ci gaba da borinta da zagi kwando-kwando ga Alhaji Garba da amaryarsa. Sai ƙarfe 10:30 Aliyu ya dawo gida, tun da magariba ya dawo unguwar amma bai shigo ba, yana masallaci. Bayan sun gama karatun dare ya kuma barin unguwar, sai dai bai wani daɗe ba ya dawo, kai tsaye gida ya shiga. Tsit kake ji tamkar babu mutane. Leda ɗaya ya ɗauka ya nufi sashin Maimuna, kwance ya iske ta har ma ta yi barci. Ganin magani a durowar gefen gado ya bashi tabbacin ba ta da lafiya. Zama ya yi kusa da ita ya janye bargon da take ciki. Yana taɓa wuyanta zuwa goshi. Jikinta ringif da zazzaɓi. Tausayinta ne ya kama shi, bai tada ta ba ya tofe ta da addu'a. Ya maida mata bargon sannan ya fito. Kicin ɗinta ya shiga ya saka mata abin a cikin leda a firij. Sannan ya dawo falo, tea ɗinsa da kayan fruit da ta gyara ya ɗauka ya fita. Ya ja mata ƙofar. Sai da ya koma mota ya ɗauki ɗayar ledar sannan ya nufi sashin Jidda ita ma. Bai iske ta a falo ba, don haka ya wuce bedroom. Zaune take tana duba littafin Umdatul Ahkam. Kanta ta ɗago tana amsa masa sallamar. Ganinsa da kaya sai ta ajiye littafin ta miƙe ta amshe sa tana masa sannu. Yauwa Jiddatul Khair, ya zaman shiru? A min afuwa, kin san ni ɗin sai a hankali ne. Fuska ta ɗauke da murmushi amma bata ce komai ba. Zama ya yi kan ƙaramin kafet ɗin gaban gadon yana kallon ta, ita kam ta kasa kallon nashi. Tana ƙoƙarin ajiye kayan gefe ta ce, "Anty fa ba ta da lafiya. Amma ta sha magani tun ɗazun ta kwanta. Zan kira ka amma ta hana." I, na je wajenta kafin na shigo nan. Mata kuna ƙoƙari. Tunda ta samu cikin nan haka take ta fama, ni kaina ban san adadin ledar ruwan da ta sha ba ma. Cikin tausayawa Jidda ta ce, "Allah sarki, Allah ya ƙara mata lafiya, wallahi na tausaya mata. Dan ɗazun daga cin abincin sai amai." Shi ma duk fuskarsa ta nuna alamun damuwa, yana tausaya Maimunatu matuƙa. Bayan sun sha fruit ɗin da sai da ya sha fama da ita sannan ya sa ta haɗa masa shayin. Ko da ya ce ta ci naman da ya kawo sha ta yi ta ƙoshi. Bai takura ta ba. Ya kammala shan tea ɗinsa ya miƙe yana faɗin ta yi alwala kafin ya dawo. Bai jira amsar ta ba ya fice. Kwashe kayan ta cike da tsarguwa ta fito. Ta buɗe abin da ta san zai iya lalacewa don ba ta da firji. Umarninsa ta bi. Bayan ta yi shirin barci ta ɗauro alwala duk yadda su ‘yar wayya suka koyar da ita. Wajen saka ƙamshi da tsaftace bakinta sai da ta yi kafin ta saka hijab ta zauna zaman jiransa. Bai wani jima ba can sosai ya dawo cikin jallabiya ruwan ƙasa, kallon ta yayi da mata alamar ta tashi. Ita dai duk jikinta ya yi sanyi, addu'a kawai take yi a ƙasan ranta. Allah ya sa ba zargin da take ba ne ba. Sheikh Aliyu ya ja su sallah raka'a biyu kafin su yi zaman addu'ar. Ya ja addu'a mai tsawo da fatan zaman lafiya a tsakaninsu da sauran al'ummar musulmi kafin su shafa ya juyo gare ta. Cikin tsare ta da idanu ya jeho mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.